Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Alhamdulillah, wannan bawan Allah da ya kasance tare da mu jiya yana nan tare da mu a wannan lokaci, mai suna Sheikh Jibril Hujjatul Bayan. Hujjatul Bayan ya gamu da Shehu. Ya gamu da Shehu. Domin jiya on Qibla FM, Sheikh Hujjatul Bayan ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani. Amma she kai wani ɓangare. Abin da ya fada she da ni da kaina na tashi kan kujerar na saya. Na tashi na saya domin na ga kaman wannan maganan ga in aka ce kawo hujja da dalilai, ina zai kawo? Ya zai yi support wannan magana? Inda malamin ya ce, wai gara wato akidar Fir'auna, wannan mugun mutum da ya zalunce annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Fir'aun, wai gara akidar Fir'aun da na Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Inyass. Na spend the whole night ina tunani, ya wanga maganan ga Sheikh Hujjatul Bayan dai defend. Domin shi Fir'auna shi an sananin muguntan shi, an kira sunan shi cikin Qur'an. An kira sunan shi, aka sa mishi stamp. Aka sa mishi stamp. Wanga bayin Allah guda biyun ga, ba inda aka sauko da wani aya kansu. Ko dai Sheikh ya zo ya ce dai an sauko ba kira suna ba. In ya buɗe wannan gona kuma wasu sun tutura mutane da yawa cikin shi ma wanda za su ja shi su ce da shi yake. Amma tun da ba yi specific ba, ya shi yi specific? Sheikh Hujjatul Bayan, ina maka sallama na musulunci. Ina ce, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Hujjatul Bayan, a fata kada iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, Mr. Fuad.
Sheikh, jiya ka bari mutane gaskiya suna jira wannan lokaci. Ka kawo hujjoji, ka zo ka defend. Sheikh Ibrahim Inyass, wannan bawan Allah da ke Senegal, wato akwai littafin da ya rubuta inda aka ce yabon manzan Allah ba ƙaramin littafi ba ne, yana ta yabon manzan Allah, yana kaunan shi, yana da masallacin da ya doki arzikin gidan shi duka ya zuba ciki, aka gina ana ibada ciki. Wato musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, ya yarda da Allah. Amma sai ka ce akida Fir'auna ya fi nashi, ya fi na kuma Sheikh Tijani. Sheikh, na ja baya ka doki nan zuwa 30 minutes or so, ka kawo muna hujjoji da dalilai. Na biyo ka da tambayoyi kuma wuri ya yi zafi. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmi masu jinmu da sauraronmu da wadda za su ji mu ko su saurare mu a nan gaba. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci da kuma fatan alkhairi da fatan duk wani alkhairai da suke cikin wannan wata mai albarka na ainihin Ramadana. Muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da ainihin shi. Kamar yadda jiya muka fara karatu akan dangane da bidi'a da kuma 'yan bidi'a, wadda bidi'a ta samo asali tun daga bayan rasuwar manzon Allah da ɗan kaɗan, kamar yadda muka ji tun farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa fitowa wata rana ya samu sahabbai suna ta tattaunawa dangane da ƙaddara, wadda manzon Allah fuskar shi ta ainihin wato ran shi ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, suka ce ba su taɓa kallon tashin hankali a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tashin hankalin da suka gani ba. Manzon Allah yake tambayan su, yake ce musu, shin bihadha wukiltum aw bihadha umirtum? Shin wannan ne aka wakilta ku ku yi? An umarce ku da ku zauna ku ta faman mushajara, kuna ta faman tattaunawa akan kaddara? Annabi hankalinsa ya tashi. Mai ruwayar ya ce fiskar annabi sai gashi ta zamo Kai ka ce kamar ainihin wato kusa ne suka mammanne a fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ana cizgarsu da filaya ko da duk abin da ake cire kusa. Wato wannan magana kan kaddara ya fara tun lokacin, amma bai manzon Allah, Allah ya haska mishi kuma ya yi tackling ɗin shi. To sai bayan lokacin Abubakar ba ta sake tashi wata bidi'a ba, sai a lokacin Umar aka samu bidi'a. Wani daga cikin 'yan bidi'a yana ɗauke da ainihin ɗibka ɗibkan littattafa, yana yawo da ƙur'ani a kan shi, yana ainihin wato ɗebo ayoyi waɗanda aka haɗa su da surorin da suke a haɗa a lokacin a rubuce, yana wato ainihin tabbatar da cewa a zo a zauna a yi mujadala, a zo a zauna a yi mushajara. A ƙarshe har ainihin wato Umar ya ce a je a kira masa shi. Aka je aka kira masa shi, suka zo suka zauna. Umar ya ɗauko bulali ya dinga dukan shi, yana dukan kanshi, har inda yake cewa hasbuka ya amiral mu'minin, ya ishe ka haka ya kai shugaban mu'minin, ya isa haka, wallahi laqad zahaba alladhi ma ajidu fi ra'si. Yace wallahi duk wani mutsu mutsu da duk wani ainihin wata bid'a da iskali da wata shubuha da nake ji, wallahi ta tafi yanzu. Ashe iskanci ne dama da yazo yana son ya dinga doko tambayoyi. To jama'ar musulmi, ba ƙara samun wata bid'a ta biyo baya ba, Allahu akbar, har Umar Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ainihin wato wannan waye sunan shi, wannan Abu Lu'lu'at al-Majusi, Allah ya tsine mishi albarka, ya zo shi ya kashe shi.
Sheikh ya samu wani drop cikin networking shi, ya gyara ya sake shigowa ya ci gaba insha Allah. Inda muke jira ya shiga, Allah ya kawo shi wurin nan shiga mu ji hujjoji. Na'am Sheikh, kin kana ji na? A ci gaba da bayanat.
Na'am. Wata bidi'a bata ƙara tasowa ba har sai da ainihin bayan Umar Allah ya ɗauki rayuwar shi ta hanyar kashe shi da ainihin wato Abu Lu'lu'at al-Majusi ya kashe shi, wadda 'yan Shi'a suka riƙe shi a matsayin Baba Shaja'uddin, wato Baba Gwarzon addini. A bayan nan ba a ƙara samun bidi'a ba har sai lokacin ainihin wato Khawarijawa, wadda su ne suka yi sanadiyar rayuwar Sayyidina ainihin wato Usman radiyallahu ta'ala anhu. Bayan wannan, tun daga nan bidi'o'i suka fara tashi suna girma tanmu tanmu, bidi'a tana girma tana girma, har aka samu bidi'a ta ainihin wato Rawafid, yan Shi'a wadda suke ainihin wato dangantuwa zuwa ga Abdullahi ibn Saba'an al-Yahudi, wadda ainihin suka zo suka fara. Bayan su aka samu bidi'o'i irin na Qadariya da bidi'o'i irin na ainihin wato Jahamiyya da Murji'a da ainihin wato bidi'o'i na ainihin Jabariya da makamantansu suka zo su ma kowanne ainihin suka dinga ainihin wato yaɗuwa, har aka zo kan ainihin irin su Qaramita da makamantansu. Wato na ɗauko tarihin bidi'a ne tun daga farko daga kuma lokacin da ta taso. Ba duk wata bidi'a a wannan zamani, babu wata sabuwar bidi'a da za ta zo face sai ka samu ainihin wato irinta wadda ta faru a baya, irinta, sai dai wannan ta zo ta canza salo, wannan ta ainihin wato canza yanayi. To a ainihin duk cikin wata bidi'a da ka sani akan iya samun kawukansu, shugabanninsu, waɗanda su ne suke kira, kamar yadda Allah yake cewa waje Allahu ma'immatan yad'una ila nar. Akwai waɗanda sun zamo su ne shugabanni, jagororin da suke kira wato zuwa ga wutar jahannama. To kowace bidi'a tana da shugabanta wanda ya assasa ta. Idan muka ɗauka irin bidi'a ta ainihin wato ta Shi'a as-Saba'iyya, wato nisba ne ila Abdullahi ibn Saba'an al-Yahudi, ibn Saba'a al-Yahudi. As-Saba'iyya, wato Shi'a ana jingina ta ne zuwa ga jagoranta, shedanin farko da ya fara kirkiro Shi'a shine Abdullahi ibn Saba'an al-Yahudi, wadda za mu zo insha Allah mu tattauna a kansa. Kamar in muka ɗauki Jahamiyya, irin Jahamu ɗan Safwan shine wadda ya ƙirƙiro ainihin bid'a ta ainihin Jahamiyya. Idan muka ɗauko ainihin wato Qaramita, ita ma haka. Idan muka ɗauko ainihin wato bidi'a ta ainihin wato Jabari, kowace bidi'a da ka sani, Mu'tazila, Da ka sani da Murji, kowace akwai shugabanta, wadda ainihin wannan kaje Abul Hasan al-Ash'ari shi ya fara ash'ariyanci, ya mutu ya bari, wannan ya ɗauka, wancan haka, kowanne sai kaji tana komawa kai, wato ko tana komawa kan wani, wato kowanne akwai kan wadda take tikewa. To a wannan zamani bidi'o'i mafiya girma, mafiya ainihin wato sharri wadda suka zo suka yadu, ita ce addini na Tijjaniya ko aƙida wadda suke kiran kansu da sunan ainihin musulunci na Tijjaniya, wadda maganar da yawa sun ji ta musu nauyi, an dinga kirana a waya, an dinga neman magana da ni a gefe guda cewar yaya aka yi za a ce wato kafirci irin kafircin Fir'auna, a ce a wasu guraren aƙidarsa.
A wasu wuraren akidarsa. To Sheikh ya samu wannan interruption, kuma muna hope ya stabilize, ya so ya ci gaba da bayanat. I don't know. Muna san dai matsalan ta ɓangaren Sheikh ne. Ya duba gyara mishi, ya so ya ci gaba da bayanat on Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Ina jira fa, ina jira Sheikh ya kai, ya zo inda ake so ya kai je su a yi ta. Ido maganar na ya fito sosai, kuma ya kamata mu samu key answers da zai bayar. Dole ne. To ba mu sani ba me ke samun network na Sheikh Hujjatul Bayan, domin ya gaya muna kafin shiri kaman yana fuskantar matsalar network. Shi sa ban sani ba ko abin ya get worse ne da yake bai ya ba shi dama ya proceed, we don't know. Amma ya ba mu heads up kama akwai possibility kama ya samu wani challenging network na yau, ya gaya muna. Ina ga kaman shi ne abin da ke ba shi wannan matsalan nan. Mun bari wani minti 5 haka ya karu. Inda minti 5 ya karu muka samo shi, to mun ci gaba. Inda ba mu samo shi ba due to the network, to mun aje shirin nan, mu sa mishi wani lokaci daban ya dawo mu yi magana. Da wasu kuma na san akwai dan wanshi Shehu daga Spain, shi da ya kira yanzu nan zai zo ce hadaran Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Niass shi ya kama Sheikh Hujjatul Bayan. Na san bai wuce shi, shi ya faɗi. Zai zo ya faɗi wannan magana ne, don ya ce kaman manyan waliyai in za ka musu wani kage wani shari duka, wai hadarinsu ya kama ka. Wai ya kama ka, shi sa wannan kuma ina gaya mishi ya san kaman Sheikh Hujjatul Bayan ya tun ya ba da wannan heads up batun network kafin a soma shiri. Shi sa kada zuwa kawo muna wani batun hadara nan. Kada kawo muna wani batun hadara ya zuwa kama wani nan. Ban son ji. Shi yasa na faɗi na baku maganan abin da ya ga muna kafin shirin nan. Don kada zuwa kawo muna wannan zance hadara hadaran nan. Gashi nan, gashi nan. Ta bari dai mu buɗe phone lines nan, ya so mu ji wani kira ɗaya biyu, muna kuma ƙoƙari. Isa in kana saurara cikin wannan minti 5 da za mu karan, ka kira, ya so mu yi magana na minti 5. Bayan haka na mun gama wannan shiri mu kawo Sheikh Hujjatul Bayan wani lokaci daban. Amma na san ba shakka dai an zo a yi batun hadara. Hadara ya kama Sheikh Hujjatul Bayan. Haka za faɗi. Shi yasa da ya so mu samu network problem, shi na fara tunanin na ce kamar wai, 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 wasu sun tarko batun hadaran ga, gashi nan kuma wannan jarabta zai ba su abin da za su zo su faɗi. Gashi kuma an yi. Gashi an yi. Gashi an yi. To ga alama mun samu Sheikh Hujjatul Bayan.
Mun samu shi fama networking ya kiya ba. Ya kiya. Salamu alaikum. Abin ya kiya. Abin ya kiya. Ikon Allah. Abin ya kiya. Unfortunately, abin ya kiya. Bari mu doko wani kira nan. Mu ji bakin meci. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya suna, daga ina ke kira?
Dr. Fuad.
Allah kiyaye ka danwa, wa ke kira?
Baba Gana ne daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. So, Malam Baba Gana, muna fata kana lafiya da iyali.
Alhamdulillah, Mr. Fuad, sannu da kokari.
Da nika dai. Gashi ka zo ka
Muna nan muna bibiyanka.
Alhamdulillah, hadara ne ya kama Sheikh Hujjatul Bayan ko je ya?
Ya gudu ba?
A ni ba sani ba, zan ce ya gudu ba, domin kafin shirin ya ce muna yana fuskantar matsaloli, matsalan network. She kuma abin ya zo kuma kama shi. Wange ta wasu sun fara cewa hadara ne, hadaran shehu ya kama shi da
Dr. Fuad, ya zo gaya kenan.
Nan Qibla FM ko ba zuwa gaya, ba shigowa gaya Qibla FM.
Ba zuwa gaya, sai an sa takalmin karfe.
Shi yasa kai a fahimtanka me ya faru? Kana gan ya hadara?
Ni abin nan yanzu ne na yi joining, amma ina da magana ne batun jiya.
Na'am. Na'am.
Ina so in mai tambaya ne. Kaga jiya sun tattauna da Shehu daga Spain.
Haka ne.
Akwai tambayoyin da Shehu ya yi mai, amma kuma gaskiya bai ansa ba.
Misali?
Yauwa, misali kaman shi Shehu ya ce mishi, akwai lokacin da sahabbai suna tafiya. Sai Annabi ya ce musu, kar ku yi sallah a ko ina sai kun isa inda za a je.
Na'am.
On their way sai lokacin sallah ya yi. To, a wannan lokacin wasu suka yi sallah kuma wasu ba su yi ba tun da Annabi ya gaya mana. So, ya ba da wannan example ne don tun a lokacin sahabbai akwai irin wannan bambancin fahimta.
Na'am.
To, shi kuma ya zo yana cewa ba wani bambanci, ba wani meme. To, ni abu na biyu kuma wannan maganar da ya ce wai Shehu Tijani wai da Fir'auna.
Eh, gara Gara akidar Fir'auna da na Shehu Tijani da Shehu Ibrahim.
wai gara Fir'aun. Gara wai akidan Fir'auna da Shehu Tijani.
Eh, da kuma Shehu Ibrahim.
Wallahi tallahi, Mr. Fuad, wannan magana babban magana ne. In bai janye fa ba, wallahi tallahi, wallahi zai fita wani, zai shiga wani hanya.
Hadara kama shi.
Mutum musulmi yana sallah yana komai, ka ce gara Fir'aun, kuma yana cewa wai in Shehu Tijani yana zamanin da ana saukar da Kur'ani, wai za saukar da abin da ya fi na Fir'aun. Ta yaya ya sani? Waye ne ya gaya miki?
Ya A ni abin da ya ban mamaki ne, kaga shi wato Fir'auna an same shi yana fitina annabin Allah.
ne ya sani ne?
Sheikh Ibrahim Inyas kuma ya rubuta littafi yabo yake yi ma annabin Allah. Ka gani?
Yake yi.
Shi yasa abin ya zai yi shanin su ma ya zama abu daya. Ni wuri nake neman a hada.
A kawo bayani. Fir'aun da ce, it's not, gaskiya ba daidai ba ne, wallahi ba yi da hujja.
Ai yau ya ce zai kawo hujjar na, amma she ku kuma kuka je kuna ta wani manyan-manyan zikirori ku bata mishi network. Eh? Ba ku, ka gani?
Muna jira shi ya kawo mana hujja.
Eh, amma ku aje zikirorin nan gefe so networking shi zaunu. Don ku zafi kwarai.
Bari mu aje a gefe, bari mu gyara mai mu ji me wani hujja zai kawo.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Wato, ku kuka ce kuna so ya kawo hujja. Amma ku kuma kun je kuna wani karance-karance yanda za a yi networking shi nan kuma kar ya zaunu. To sai ku bari networking na ku kyale mana. Ko dai ba su da hannu ciki. To, inda ba su da hannu, maybe. To, amma inda suna wani zikirorin da suke yi domin networking shi nan kar ya zaunu, balanta dai kawo hujjojin nan. Dan wannan kuma ba su yi adalci ba. Bi ma'ana kuna ce mutum ya kawo answers kuma kuna ta addu'a kuma networking kuma kar ya ba shi dama magana. Kuna ta addu'a kar ya ba shi dama magana kenan.
To gashi nan mun samu Sheikh Hujjatul Bayan. Salamu alaikum. Hey, na yi sallama kuma abin ya suma. Na yi sallama abin ya suma. Network na damun shi gaskiya. Eh, abin yana damun shi. Yana damun shi. Ka gani, duba mutane na ta rubuta wai hadara hadara. Wa hadara, na san an yi batun ga, na sani. Na sani sarai batun yan hadaran sun tashi. Gashi nan an zo ana yi. Yanzu wai hadara, hadaran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Nyass, wai shi kama Hujjatul Bayan. Wai shi kama shi. Na san an yi wannan abin. To ba za mu yi. Mun aje shirin nan nan. Ya so insha Allah mun samu wani lokaci da za mu zuwa gobe mun dawo da shi mu zo. Ya so shi kuma in akwai wasu azkarin da suke karantawa, to gobe sun gan na Hujjatul Bayan. Sun gan nashi, shi ma ya karanta. Sha tafi. A duba. A duba. Domin shi da shi kaga yadda suke yi, ni yanzu na rasa gane. Kun ce mutum ya kawo hujjoji da evidence. Kuma kuna ta addu'o'i kuma networking shi kuma hadare kama network. Yanzu ya za a yi yanzu? Bi mana ba ku so ya zo ya fasa kwai ko dai ya. Muna ta ƙoƙarinmu, amma ina Sheikh Hujjatul Bayan, networking shi nan ya kiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, muna fata networking na ya zaunu domin gaskiya wasu suna cewa kamar wai hadaran Shehu ya kama ka. Ka gani? Wai hadara ya kama ka. To Sheikh, bismillah. Eh, hadara ya kama ka domin ka zo ka yi ma waliyan Allah wasu menene sharri, wasu abubuwa, wai shi abin nan hadaran kuma Allah wai in ka taba waliyan shi ya taba ka. Wai shi yasa abin ya faru haka. Eh. Bismillah, muna jin ka.
Tayyib. Kai tsaye kamar yadda nake bayani cewar kowace aƙida da ka sani tana da jagoranta wadda shi ya assasa ta, wadda tana komawa kansa ne, in dai ba wai alkitabu wa sunna ba. To, a baya bayan waɗancan aƙidoji da na irgo an samu da yawa wadda ban ma kira sunansu ba. To, a nan musamman yammaci na Afirka da wasu gurare a nan Afirka, musamman a mafiya yawa daga cikin ƙasashenmu na Afirka da kuma na faɗi inda na fi sani nan gida Nigeria, Nijar, Mali da makamantansu, inda ainihin wato aka samu wata fitina ta ɓallo, wadda fitina ce wadda ba a san da ita ba, wadda ta fi da yawa daga cikin aƙidojin da suka gabata ma. Wannan fitina ita ce fitina ta ainihin wato aƙida ta Tijjaniya, wadda ainihin Shehu Tijjani ya zo ya ƙago ta, ya ainihin wato ya sa mata suna ta ainihin garinsu wadda Tijjana sunan garin da yake ne, sai ainihin ya tabbatar da sunanta cewar aƙida a Tijjaniya. Insha Allahu ta'ala a yau zan kafa hujjojina ne tsakanin Alƙur'ani na ɗaya da wasu daga cikin hadisan manzon Allah ingantattu na biyu, da kuma littattafa na Shehu Tijjani da na ainihin Shehu Ibrahim Inyass. Cikinsu akwai Al'ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya, wadda duk wani ainihin ɗan Tijjaniya ya san wannan littafin. Akwai littafi irin su ainihin Jawahirul Rasail, wadda wannan duk littattafa ne wadda suke mashhurai a wurin ainihin wato duk wasu 'yan Tijjaniya. Akwai su Jawahirul Ma'ani da makamantansu. Zan kawo maganganun Shehu Tijjani sai na ƙarana su, sai mu bi sai mu muƙarana su da maganganun Fir'auna, sai mu kwatanta mu ga wanne ne ya fi ragawa Allah, wanne ne ya fi sanin Allah tsakaninsu. Zan fara da ainihin wato littafin Jawahirul Ma'ani. Littafin Jawahirul Ma'ani Idan ainihin wato irin nawa ne a hannunka, mai mujalladi guda ɗaya, zai zamo kamar shafi na 120 ko da tara, 250, afwan, da tara zai zamo a nan. Za mu fara da ainihin wato wata aya wadda Shehu Tijjani ya fara da ita a farkon shafi na 159. Shehu Tijjani ya kawo wata ayar da Allah yake cewa: "Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwwi wal asal." Allah yana cewa walillahi yasjudu, yana sujjada ne wa Allah. Waye? Man fis samawati, duk wani wadda yake sama, wal ard, da wadda yake ƙasa, taw'an, ya so, au karhan, ko bai so ba, wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, da kuma inuwansu. Wannan aya tana tabbatar da cewa duk wata halitta tana wa Allah sujjada, duk wata halitta tana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala sujjada. Shehu Tijjani me ya ce? Shehu Tijjani sai ya ce fa kullu abidin. Ina son duk wani mai sauraro ya zauna ya yi Shehu Tijjani adalci. Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin, duk wani mai bauta, aw sajidin, ko kuma wani mai sujjada. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, ayi bayani.
Tayyib. Shehu Tijjani ce fa kullu abidin, duk wani mai bauta, aw sajid, ko kuma wani wanda yake sujjada, li ghairi lahi, ga wani Allah, fi zahir, a zahiri, fama abada, to bai fa bauta a wani Allah din ba, wala sajada, kuma bai fayi a wani Allah sujjada ba, illa lillahi ta'ala, kaɗai wannan sujjadar yayi wa Allah ne, li'annahu huwal mutajalli fi tilkal albas, saboda Allah shine ya shiga cikin waɗannan ainihin wato al'albas, cikin waɗannan abubuwa ɗin, wa tilkal ma'budat, da kuma abubuwan nan da aka bauta musu. Kullama tasjud lillahi ta'ala, duk lokacin da ka zo za ka yi wa Allah sujjada maɗaukakin sarki, wa ta'buduhu wa tusabbihuhu kha'ifatan min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala, walau annaha barazat li'ibadatil khalqi, ya ce dukkanin ainihin wato duk wata bautar da zaka yi, kullama yani tasjudu lillah, duk wata sujjada da zaka yi wa Allah, wa ta'buduhu, da duk wata bautar da za a yi wa Allah, wa tusabbihu, da duk wata sujjadan da za a yi wa Allah, kha'ifatun, zai zamo saboda tsoron Allah ne, ka'ifatun min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala, zai zamo saboda tsoron damkar Allah ne. Law annaha barazat li ibadati al, da a ce wannan kamu, da a ce za a zo a yi sujjada, za a zo a yi sujjadan nan a wurin Allah, za wato walau annaha barazat, da a ce za ta bayyana, li'ibadatil khalqi, ga ainihin wato bautar wasu daga cikin halittun Allah, biduni tajallihi, ba tare da Allah ya shiga cikin wannan abin halittan ba, la hatamat biduni tajallihi fiha, ba tare da Allah ya shiga cikin wannan abun ba, la hatamat, da ta rugurguje, fi asra'i, cikin mafi sauri, min tarfatil aini, cikin mafi sauri sama da ainihin saurin kiftawar ido, li ghiratihi subhanahu wa ta'ala, saboda ainihin wato ainihin kishi na Allah maɗaukakin sarki. Wannan maganar da Shehu Tijjani yake nufi a nan shine duk wani bautar da za ka yi wa wani Allah, duk wata ibada wadda za ka yi, aka in ka ga wani ya sujada wa gunki, idan ka ga wani ya sujada wa ɗan adam, idan ka ga wani ya yi sujada wa tinkiya, dabba, idan ka ga wani ya yi sujada wa duk abin da ake sujada, gunki ne, Annabi Isa da suke iddi'ai ne, ko menene, ya ce to ba a wani sujada ba wa Allah ya ku ne a zahiri kuke kallon wa wani Allah ya, amma a baɗini wa Allah ya yi.
Wannan wani irin kafirci ne? Yace kuma kaga bautan nan da duk bautar da za a zo a yi a wata halitta wadda ba Allah ba, ba dan Allah ke shiga cikin duk abin da za a bauta din ba, tun da Allah ya ce zo ka mun sujjada, kaki ka tafi za ka yi gunki Allah, to sai ce to ai na fi ka iyawa, bari na zo na shiga jikin gunkin, bari na shiga jikin gunkin sai ka mun sujjadan a can, tun da kai ka rantse a gunki za ka yi, to in ma kai gunki wani kai. Ba don Allah ke shiga cikin gunki, Allah ke tafiya coci, Allah ke tafiya ina da ina ba, da ainihin wato yana shiga jiki ana masa sujjada, da wallahi ya ce ba a isa a yi sujjada a wani Allah ba, da ana sujjada a wani Allah saboda kishin Allah, da duk abin da aka masa sujjada ya ruguje a mafi sauri, a ce sama ƙasa da saƙon ɗaya, ƙasa da ƙiftawar ido. Saboda me? Saboda kishin Allah. To abin da za mu cira a nan gurin abu biyu. Fir'auna da ya tashi cewa yake ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Fir'auna da ya tashi cewa yake wa qala fir'aunu ya Haman, wa qala fir'aunu ya Haman. Fir'auna da ya tashi sai yake cewa ya kai Haman, afwan, ba ma wannan ayar ba tukunna. Assalamu alaikum.
Muna jin ka, wa alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka on Cable FM. Bismillah.
Assalamu alaikum, magana tana fitowa?
Muna jin ka, ana jin ka.
Fir'auna da ya tashi qala, Fir'auna da ya tashi cewa yake yi Allah madaukakin sarki a cikin suratu Shu'ara aya mai namba 20 zuwa ainihin aya mai namba 27 ko 28, Allah ya kawo tarihi ainihin wato na ainihin Fir'auna, ko kuma ya kawo a cikin surar, wato na ɗauko daga aya ta 20 zuwa ta 20 da ainihin wato 28 ko 29. Allah maɗaukakin sarki yake cewa qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce wa Musa wa ma rabbul alamina, wane ne ubangijin talikai? Bai ce wa ma arbabul alamina ba, su wane ne iyayen gijin halittu? A'a, ya ce wa ma rabbul alamina, wane ne ubangijin halittu? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Musa sai ya ce a Ubangiji, Musa da ya tayi sai ya ce Ubangiji na halittu to shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, in kuntum muqinina, in dai ku kun kasance ainihin wato masu hankalta. Qala liman hawlahu ala tastami'un, ya ce ba ku ji shi ba ne? Qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalina, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Aya mai namba 21 zuwa namba 20 da ainihin wato bakwai. Abin da za mu ɗauka a nan shine Fir'aun da ya tashi cewa ma rabbul alamin, bai ce ma arbabul alamin. Fir'auna a magana shi ya tabbatar da Allah guda ɗaya ne tallin tal. Mu dawo magana Shehu Tijjani, cewa yayi duk abin da ka zo kana masa sujjada, lokacin da nake sujjada a Misau nan cikin jihar Bauchi, a lokacin wani yana sujjada a ainihin wato Gusau, a lokacin wani yana sujjada a Nijar, wani yana sujjada a Ghana. Yanzu Allah guda nawa ne? Shehu Tijjani ya raba alloli. Idan baka fahimta ba shine yadda ya ce duk wadda kake mishi sujjada ba Allah ba, ya tabbata Allah ne, kuma Allah ne ya shiga cikin abun, to ya tabbata Allah ba guda ɗaya ba ne a gurin shi. A nan gurin aqidar Fir'auna ta fi tashi zamowa aqida salima. Na ɗaya kenan. Idan kai tawili kace ba haka ba, aqidar Shehu Tijjani ba haka take nufi ba, sai mu ce mun ji. To Shehu Tijjani ya tabbatar da bautan kowa, wannan kuma a zahiri yake, baya buƙatar tawili. Shehu Tijjani ya tabbatar da a bautawa kowa, yanzu kenan ya tabbatar wa mai bautan gunki ya ci gaba, saboda in ma ka bauta gunki to ka ji cin kai wa Allah ta wurin kai ne, ka ki ka je masallaci, ka ki ka je Kaba, to ka tafi wurin bautan gunki. To yanzu Allah ya taho gurin bautan gunkin, sai ka bauta masa. A nan gurin Shehu Tijjani ya tabbatar da aƙidar kowa Allah ne. Don haka ɗan anti aƙidar da yake kai ta cewa kowa Allah ne, daga Jawahirul Ma'ani ya samo ta. Wannan na ɗaya kenan.
Jama'a, mu je abu na biyu. Abu na biyu, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, cikin ainihin wato Suratul Taha, Allah yana cewa wato ainihin Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Da Allah ya zo ya ce fara da cewa Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Allah sai ya ce Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Allah sai tabbatar da Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshin shi. Allah ya tabbatar da cewa ya daidaita akan al'arshin shi. To, yanzu wannan aya ta tabbatar da cewa Allah yana sama, kuma a sama ya daidaita akan al'arshinsa. Da mu muka faɗa, a lafazin Allah muka fassara. Don haka ba mu ahli sunna ba ma tafwidul ma'ana, ba ma tafwidul ma'ana, muna tafwidi ne na kaifiyya. Kaifiyar yaya Allah yake, haka muke tafwidin shi, muke mun fawwala wa Allah. Amma ma'ana za mu fassara ta yadda Allah ya faɗa, ya ce na da hannu, za mu tabbatar. Yadda Allah ya tabbatar na da kafa, za mu tabbatar. Yadda hadisi ya tabbatar hannun Allah akwai yatsa, to za mu tabbatar. Sai dai mu ce yatsa irin tamu a'a, hannu irin namu a'a. Da Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, hannun Allah ainihin wato ainihin Allah marwaci ne, Allah baya wato ainihin ne baya ba da arziki. Suka ce Allah ya ce a'a, ghullat aidihim wa lu'inu ma qalu bal yadahu mabsutatan. Allah ce hannayen Allah suna nan a buɗe suke. Ya nuna Allah na da hannu, kuma hannun nan guda biyu ne. Manzon Allah kuma ya tabbatar mana da dukkanin hannun Allah dama ne, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar da shi ma cewa hannun Allah dama ne. Qur'ani ya tabbatar da Allah na da ƙwabri. A Hausan mu ta Bauchi mu ce sarangali ko ƙwabri. Don haka Allah ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Ba mu cewa to mu ba saƙi ake nufi ba da Allah ce yau mai shafa an saƙin wa yud'auna ila sujudi, mu ce a ba haka ake, a'a, za mu fassara sai mu ce ƙwabri ko sarangali irin namu na 'yan adam ko a'a, sai mu ce sarangali irin wanda ya dace da shi. Hannu da Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama hannunsu. To yanzu hannu ko to Allah na da hannu wani iri, sai mu ce hannun da ya dace da shi. To kaga yadda muke fassara duk wata sifar Allah, to na daga cikin siffofin Allah daidaituwar Allah a sama a bisan al'arshi. To wani irin daidaituwa? Allah ya ɗaura ɗaya akan ɗaya ne? Allah zama ya yi? Allah ya yi? Allahu a'lam. Allah bai bamu wannan labarin ba. Don haka Imamu Malik ya ce wani ya zo yana tambayin sa wai yaya Allah yake akan al'arshi ne, sai yake ce mishi kaga tambaya akai bid'a ne. Al-istiwa'u ma'lum, kaga daidaiton Allah sananne ne. Wannan shine aqidar kowanne cikin ahlus sunna, kowanne cikin ahlus sunna, ahlus sunna salafiyya, tun daga kan annabi da sahabbai da wadda suka biyo bayan su masu bin Qur'ani da sunna irin ta manzon Allah, to aqida su kenan. Kaji Malik cewa ke al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul. Kaga daidaiton Allah akan al'arshi to sananne ne, ya kuma Allah ya daidaita ba a sani ba. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya ma akan yaya ne to bid'a ne tambaya. Dan haka wannan aya ta nuna Allah na sama. Shehu Tijjani ya nuna Allah na ko ina. Me hujjar shi? Shehu Tijjani a cikin wato Shehu Tijjani da ya tashi sai ya kawo ayar da ainihin take cikin Suratul Mujadala ko Suratul Mujadila. Ana iya karantawa da ainihin kasra, kuma ana iya karanta ta da ainihin wato fataha, mujadala ko mujadila. Wato ainihin ayar da Allah yake cewa, aya mai namba 7, Allah yana cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. آية من نمبر 7 cikin suratul Mujadila. Allah madaukakin sarki yana cewa kai ba ku gani bane, baka gani bane, lallai Allah ya san abin da ke sama kuma ya san abin da ke ƙasa. Allah ya ce ba za ku taɓa kasancewa ba a cikin wata tattaunawa mutum uku face Allah ya zamo shine na hudunsu, mutum biyar ba za su zamo ba face Allah ya zamo na shidansu, bakwai Allah na takwas ɗinsu, kai ƙasa da haka in kai ɗaya ne Allah shine na biyunka, in babu kai akwai Allah.
Wannan na tabbatar da wato ainihin samuwar Allah ne. Wannan ayar kadai ta zo ta tabbatar ma da cewar Allah samamme ne. Kuma bayanin da ya yi na ƙarshe a inda yake cewa inna Allah bi kulli shay'in alim shine khulasa na ayar gaba ɗaya. Ka je ka duba littattafan tafsiri. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lallai Allah akan komi sanadi ya sani. Wannan ayar kadai abin da ta zo ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta, kadai abin da Allah ya kawo maka shine yana so ya tabbatar maka da cewa lallai ya san komai. Shine kawai magana, ba wai ta zo ta nuna Allah yana ko ina ba. Shehu Tijjani sai ce to Allah yana ko ina, Allah na ko ina. Eh, to yanzu Fir'auna, eh, Allah kuma ya ce yana sama. Eh, Shehu Tijjani ka ce Allah yana ko ina. Eh, to ina hujjarka? Sai ce ga ta nan. Sai muka ce to ya za a fassara mana waccar ayar? Duk wani wanda zai zo ya kira, dan Allah kada ya zo ya mana irin ta Shehu ta jiya, ya zo shi ga abu a zahiri. Wallahi duk wani wanda yake ji mai neman gaskiya ya fahimta. A'a, ya zo shi gaskiyar muke nema a fahimtar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamo kowa mun gudu tare mun tsira tare. In ka ce ayan nan na nuna Allah na ko ina, to ka fassara mana ɗayar can me take nufi. Fassara mana ita ɗayar me take nufi. Ai akwai wata ƙa'ida, duk da ni ku yi haƙuri ɗalibin hadisi ne, karatun hadisi nake yi, amma ko akwai wata ƙa'ida da malaman hadisi muke da ita, ko malaman hadisi suke da ita, wadda mu ɗalibai muka karanta ta, inda suke cewa ainihin wato aljam'u aula min at-tarjih, ko isti'malun nassayn aula min ilgha'i ahadihima. Ka ɗauki nassi biyu ka haɗa su kai aiki da su yafi ka ɗauɗe kai wulli da ɗaya. Yanzu in ka ɗau ayar nan ka ce Allah na ko ina, kuma waccar kuma ya zaka da ita? In ka ɗau waccar ka ce Allah na sama, to wannan ya zaka da ita? Sai muka ce to ai jam'u aula min at-tarjih. Dan haka yanzu ya zamu yi? Ba za mu yi tarjihi ba, sai mu ce Allah na sama da zatin shi, ya daidaita bisa, nace ba kai ba, bisa al'arshi, iliminsa kuma na ko ina. Shine wannan magana. Idan kuma ka zo in ka ce za ka yi musun wannan, sai ka kawo mana waya fassara ta da irin fassara ka a cikin malaman farko. Ni na ce duk wani littafin tafsiri haka ya fassara ta, in dai littafin tafsiri ne wanda ya ɗau shekara 1000, to haka ya fassara ta. Kai kuma ka zo ka gaya ba haka ba. Ɗaya kenan. Shehu Tijjani ya tabbatar da Allah na ko ina. Jama'a, duk wani mai bin aqidar Shehu Tijjani shi ma kuma ya sake tabbatar da Allah na ko ina, rikici gabji. To Fir'auna kuma kai ya za a mu gane kai aqidar ka akan Allah na ko ina ko Allah ba ko ina? To bari ka ji shi kuma Fir'auna. Karanta cikin Suratul Ghafir, da Allah ya tashi a cikin Suratul Ghafir, Allah ya tashi bayani kan Fir'auna, aya mai namba 34 zuwa aya mai namba ainihin wato 30 da ainihin 8. A nan muka ɗauko bayanin. Allah yake cewa: wa qala fir'aun ya haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Lallai Allah ya ba mu labari Fir'auna da ya tashi sai ce ya Haman, kai Hamana ko, to ka gina mini ibnu li sarhan, ka gina mini kai tsaye fassara mafi sauƙi mu ce ka gina min wani beni, wani gini mai tsawo, wata hasumiya, wani minaret, ka gina min wata manara wadda zan hau, zan tafi sama, zan tafi sama. Duk wanda ya fassara ta da ba haka ba, sai zo sai mana ya kawo mana wane ne wane ne ya gabace shi akan wannan fasara. Zan tafi sama sama kai. To Hamana ya ce kai Fir'auna, to in ka je sama me zaka? Misali kamar tambaye shi yayi, sai ya ce zan tafi asbabus samawati fa attali'a ila ilahi Musa, zan je zan ga, zan yi ittila'i, zan haɗu da, zan mu gana da kai, zan waye ma annabi, sai na ga waye ma ubangijin Musa nan, zan tafi sama. Yanzu Fir'auna ya tabbatar gurin Allah kake son ka je, to sama za ka je. Shehu Tijjani kuma ya ce ba sama za a je ba, gashi nan Allah na ko ina, kuma duk abin da ka bauta Allah ne, Allah na jikin komai. In na bauta, in ne sujjada, in kana son ka gane yanzu Allah na kusa da kai, ga kofi ne yanzu kusa da ni, bari ina yi wa wannan kofin sujjada. Yanzu Shehu Tijjani ya ce to Allah ya shigo cikin shi. Idan ka je kai wa kujerar da take gefen, to yanzu a nan gurin sai mu kwatanta tsakanin aqidar Fir'auna da aqida ta Shehu Tijjani, wace aqida ce wadda tafi ko wadda tafi zamowa salima, wace aqida ce wadda tafi zamowa garariya garau? Jama'ar musulmi, Wannan ainihin wato shine, ita ce wato aqida ta biyu cikin aƙidoji na ainihin wato Shehu Tijjani, wadda aqidar Fir'auna ta fi tasa nesa ba kusa ba. Aqida ta uku, wato Shehu Tijjani yana cewa mu ɗauko daga farko don kar mu irin abin da ɓeran faira ya yi, da ya tashi ɗauko bayani, wato sai ya ɗauko bayani a cikin Al'uqudud Durriya. Da ya tashi sai ya ɗauko bayanin ya yanko ɗan ƙasa, wallahi ya ƙi ya ɗauko daga sama, don ya san ya ɗauko daga sama bayanin zai fito. To bari mu ɗauko daga farkon baitin sai mu kawo zuwa inda muke so, sai mu ji me Shehu Tijjani ke nufi. Shehu Tijjani cewa ke da'autu rabbi, da'autu rabbi, ya ce na ambaci Ubangiji na, na kira Ubangiji na, ayya umma hadi kullal wara wa yahmaduna sa'i. Yace ya roƙi Allah da ya sa ainihin shiriyarsa ta zamo ta game ko ina da ko ina, su dinga godiya akan aikin da ya yi. Wato wannan aqida da addinin Tijjaniya da ya kawo, ya roƙi Allah da ya sa ya zamo ko ina, kuma ya sa mutane su dinga mishi godiya, ko suna wa Allah godiya kan wannan alheri da yake kallon ya kawo shi, wadda a matsayin sharri ne a gurinmu. Yace as'aluhu bi dhatihi al-aliyya wa bi sifati dhatihi al-bahiyya. Yace yaqdi hawaiji wa yulini al-madad. Yace wa yasluku al-alama bi nahjar rashad. Yace yuhyi bi al-ilma was sunnata allati amataha al-jahl wa yu'li millati. To sai ya ce saqani al-latif nahwa Kankan. Yace Ubangiji al-Latif ya ɗauke ni ya kai ni nahwa Kankan, wani gari ne wurin can wai Kankan. Warabbu a'tani maqama kunkun. Allah ya bani maqama kun fayakunu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ka ji fa cewa ke saqani latifu nahwa Kankan. Wato Allah ne, saboda shi ne gaba da Allah ko, to Allah ne ya zo ya jide shi, ya tafi da shi, ya kai shi can wurin Kankan. Warrabu a'tani maqama kunkun. Ubangiji na kuma ya bani matsayin kun fa yakunu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa Allah ya bashi? Wal qasdu ihya sunnatil amini ahyi tariqal qaumi lil quruni. Wai manufar da Allah ya bashi wannan shine wai dan ya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi kansa mai sunnar shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a bashi wannan matsayin ba. Yau Shehu Tijjani ya ɗau wannan matsayin ya ce an bashi. To in banda tsiya irin tasa, dan Allah, akramakumullahu, ina ne Allah zai zo ɗauki ka tafi da kai Kankan? Mota ce ko jirgi ne? Ka ce wai Ubangiji ya ɗauke ka ya kai ka Kankan, kuma ya baka matsayin kun fa yakunu wai dan ka raya sunnar kai. To bari mu ji Fir'auna. Kai malam Fir'auna, shi Fir'auna da ya tashi sai yake cewa ya Hamana, ya Hamanu bunu li sarhan la'alli ablughul asbab. Kai Haman ko, to ka gina mini wani ainihin wani mataki, wani guri, wata hasumiya, wani gurin da zan hau, ina son zan tafi sama. To Fir'auna da aqidarsa ita ce shi ma yana da kun fa yakunu, yana kallon shi ma wai har Allah ya bashi kun fa yakunu. Billahi allazi la ilaha illa hu, da Fir'auna ya ce shi ma kun fa yakunu Allah ya bashi. Amma ji Fir'auna cewa yake yi, Hamana yi min. Yanzu wannan ya tabbatar da cewa ko Fir'auna bai da wannan aqida ta Shehu Tijjani, bai da wannan aqida ko misqala zarratin ta Shehu Tijjani. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, nan ne zaka tabbatar da cewa Shehu Tijjani batacce ne. Babu ainihin wato wata mujamala, babu wata mujamala.
Babu wani kara, kai tsaye a fito wannan. To okay, zaka mana tawili, to bari mu ji. Idan ka koma shafi na ainihin 7 a cikin shi wannan littafi, cewa yake wato qad khassani bil ilmi wat tasrifi, la hawla wala quwwata illa billah, in qultu kun yakunu bila taswifi, lakinnani ittakhadhtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila, la hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, mun ji wancan? To wannan aqida ta huɗu ko ta biyar da ta shida, ta huɗu, ta biyar da ta shida za mu kawo a cikin nan gurin ainihin da kuma ƙarin sharhin aqidar da ta wuce. Mu saurara me Shehu yake cewa. Shehu cewa ke qad khassani, lallai wato Allah maɗaukakin sarki ya keɓance ni bil ilmi, da ilimi na Lauhil Mahfuz. Allah ya keɓance ni da ilimi na Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz, la haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa iddi'a'in cewa ya san Lauhul Mahfuz ba ko miskala zarratin, bai taɓa ba. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ba cewa zai yi ba, shi zuwa aka yi aka mishi tambaya akan wasu mutane dangane da wato ainihin wasu mutane da suka taɓa tafiya, suka ce su sun imani, suka tafi, suka ce su sun rabu da danginsu da iyalansu, sun gudu sun bar ainihin al'ummarsu da ainihin wato suka tambayi Annabi, sun zo mishi ƙoral, waye su, waye waɗannan, gaya mana sunansu. Annabi bai sani ba. La haula wala quwwata illa billah. Kaji yau Shehu Tijjani ya fi Annabi ilimi, dan Annabi bai da ilimin Lauhul Mahfuz, bai da ilimin gaibu. Shehu Tijjani ya ce an bashi wannan. Annabi da suka tambaye shi me ya ce, sai ya ce ku je ku dawo gobe. Za ka ba mu yi, saboda manzon Allah yana da siƙa, yana da siƙa, nafsuhu talima birrahman. Zuciyar manzon Allah tana nan, manzon Allah yana murtahal bal, sarih ad-damir, ad-damir salim, yana da shi da ubangijin shi, cewar Allah ba zai kunyata shi ba. Manzon Allah sai ce ku je ku dawo gobe. Yana da yaƙini, yana da ƙarfin tawakkali kan Allah zai ainihin wato kawo wahayi. Shikenan, lokaci yayi, gobe suka dawo, Allah bai ke kawo wahayi. Annabi ce ku dawo jibi. Jibi suka dawo, Allah ya ke kawo wahayi. Allahu akbar. Manzon Allah da yana da wannan ilimin da ya bayar, bai bayar ba. Sai da aka kusan kwana kusan 40 Allah bai kawo wahayi ba. Sai da Allah ta sai kawo Suratul Kahfi, ashe Ashabul Kahfi ne. A ciki sai Allah ke ce mishi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ay sha Allah. Kai Annabi ko, to ina gargaɗin ka, kada ka ainihin wato yarda ka ainihin ce wani abu wai zan aikata shi gobe, gobe ka zo zan yi, ka ce in Allah ya so. Sai Allah ya bashi labari, ga sunan, innahum fityatun amanu bi rabbihim, innahum kaza kaza kaza, ga su. Allah ya kawo mishi labari. To Shehu Tijjani ya ce ya fi Annabi ilimi. Wa tasrifi, kuma ya ce an bashi me? An bashi tasrifi. Menene at tasrif? An bashi jujjuya al'amura. Yadda Allah ke iya tadabbu, ke iya ainihin wato tadbiri na al'amura, yake iya sarrafa komai. Shehu Tijjani ya ce ni ma ina da wannan. Ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, lalle Allah ya keɓance ni da sani na Lauhul Mahfuz da ilimin ɓoye, wa tasrifi, da kuma ainihin wato ainihin mai ilimi da ainihin wato dama ta juya al'amura. Allah ya ce, shi ya ce Allah ya bashi dama ta juya al'amura. To jama'an musulmi, Fir'auna da ya tashi cewar ainihin wato menene, da ya tashi cewar za su je za su kashe Annabi Musa, Fir'aun da ya tashi ba cewa yayi ainihin wato ni ma ina da tasrif, don haka bar kawai na juya al'amura ko mu tafi kai tsaye, a'a, ko kuma abun ya faru, a'a, bai ɗau wannan ba. Allah cewa ke falamma kashafna anhumul azaba idahum yanqusuna.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Ji Fir'auna cewa ke ya qaum, ya ku mutane na, duba aya mai namba 50, aya mai namba 51 cikin suratul Zukhruf, cewa ke ya kai ya ku mutane na, wai alaysa li mulku Misr, ni mulkin Misra ko Masar ko Egypt wai ba a hannuna yake ba ne? Ba ni ke mulki ba? Yo mulki kan nawa ne suke iddiyayin suna mulki? Ba cewa alaysa indi tasrif fil Misr ba, cewa alaysa li mulku Misr. Allah da kansa ya kira wasu, ya kira su da muluk. Allah ya kira su da muluk, kuma wannan kenan suna ne wadda ba wai yana nufin tasrif ba, suna ne wanda ya inganta kenan. Za a iya kiran mai mulki da al-malik. Ba wai yana nufin ko da a ce yana iddiyayin Allah wani gurin, wannan ba abin da yake nufi ba kenan. Alaysa li mulku Misr, ba ne sarkin Misra ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan koraman ba ƙarƙashin na suke gudana ba, wato ba ƙarƙashin kulawa ta suke gudana ba. Da ya tashi bai ce ba ni nake jujjuya su ba, ba ni nake jujjuya su ba. Fir'auna da ya tashi bai ce ba shi ke jujjuya su ba. To da ya tashi sai ya ce kai jama'a ta ku za mu zo. Fir'auna sai ya kira, sai ainihin ya ce aje za a kashe Annabi Musa. Me ya saka bai sarrafa abubuwan ya ce shi ma na da ainihin tadbiri kai? A'a, sai ce za a je za a kashe Annabi Musa. Cewa suke yi idan ka bar Musa, in ka bar Musa to Musa yana hallaka al'umma. Fa hashara fanada. Fir'auna da ya tashi sai ya kira, sai ya haɗa su gaba ɗaya, sai ya kira, sai ya ce musu shine ubangijinsu maɗaukaki. Ya yadda akwai wani ubangijin, amma dai shi dai yana samansa. Don haka Fir'auna sai ya ce a fita, a je a cizgo Musa, a je a kamo shi, a je a kamo Musa. Da Fir'auna na da aqida at-tasrif, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai tsaye ya sarrafa abu. Mu je na gaba. Shehu Tijjani ta in qultu kun yakunu bila taswifi. Idan da a ce zan ce kun, wato abu ya kasance, yadda dai Allah yake cewa idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Idan Allah ya so abu kawai ce masa yake kasance, sai ya kasance. Shehu Tijjani ya nuna shi ma Allah ne. A to yo me bambancin mu da Allah? Mu duk abin da za mu yi Allah muke roƙo, don Allah shi ke da mulkin abubuwa ya sa su yi. Shi kuma Shehu Tijjani yau shi ma yana da mulkin duk abin da zai faru ya ce yu. To me bambancin bisa da Allah? Babu. Duk wanda zai kira don Allah ya kira ya zo bambance min a wannan nan gurin da ya ce kun fa yakunu, shi ma yana da shi. Don Allah ya zo shi ainihin wato ya zo shi ya bambance mana tsakanin bambancin wannan da Allah. Bila taswifi, ba tare da ainihin at-taswif cewar zai yi a'a sai an jima, a'a yana faɗa babu jinkiri, ya kawai abu ya faru. Allah ma haka ne. Ka ji malamai cewa suke idan Allah ya ce kun, kafin wannan don ma ta hau kan wato ainihin kafin ɗin nan hannunun ta samu ɗauri, abun ya ma faru. Kaji saboda wato cika da ainihin wato bi na umarnin Allah maɗaukakin sarki. To shi ma haka ne, in qultu kun, ina cewa kasance, ya kun, sai ya zamo bila taswifi, ba tare da wani jinkiri ba. Ba jinkiri, yana cewa kasance zai kasance. Fir'auna kuma da ya tashi ba kai tsaye ya nuna cewa duk abin da zai yi kai tsaye yana cewa zai yiwu ba. Jama'a mun ji. Shehu Tijjani sai ce lakin na ni, wannan abu na shida kenan. Sai ce lakin na ni, ya ce sai dai ni ko ittakhastuhu wakila, ni ko tuna riƙe Allah a matsayin wakilina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya wakilta Allah. A'a kai, amma dai Shehu Tijjani kai barna ana. O cewa ke lakinna ni takhastuhu wakila, na dai ni fa na riki Allah a matsayin wato na'ibi na, wakili na, me ainihin tsayawa in bani nan. Me yasa to kai haka shehi? Yace ta'adduban, saboda dai kar na dinga nuna guluwi da nuna isa da nuna nima wani ƙwallo ne. A'a, na Saboda ladabi, na dan dinga rankwafawa dai, na dinga zamowa mai ainihin wato, na dinga zamowa zahidi, ina mai dan zuhudu, ina mai dan mutawadi'an, ina mai dan kankan da kai, kan na zamo ainihin wato mutakabbiran, mutajabbiran, jabbaran. A'a, ya ce a'a, ina yin haka ne ta'adduban, saboda dan ladabi kaɗan. Akhtarani khalila, da Allah ta shi yadda ya bani, yadda Allah, manzon Allah ya ce inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil, to ni ma Allah ya riƙe ni a matsayin khalil. Ya ce to shi ma yau Shehu Tijjani, shi ma yau Allah ya riƙe shi a matsayin khalil. La haula wala quwwata illa billah. Ni ban taɓa jin inda Fir'auna ya ce ya wakilta Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Kai, ta ina ne zaka ce yau kai ka wakilta Allah akan wani abu? Kai ka wakilta Allah wato ya riƙe ma kamun ka zo ka, kafin ka zo ka. Kai, Allah Ubangiji ya tsama da al'ummar musulmi. Wallahi Tijjaniya ta kawo mana sharri cikin jama'a. Wannan shine ainihin kusan na ƙarshe ƙarshe kai tsaye yanzu. Ai aƙidoji guda biyu ne wadda suka rage, wadda wannan ta ƙarshe da na faɗa, ni ban san ta ina zan ƙara ta da aƙidar Fir'auna ba, dan ta ma fi gara Fir'aunan wallahi.
Bari mu zo da masu kiran na domin jikinsu na rawa.
Wallahi gara Fir'auna.
Kaga ka zo suna gan kaman wani wai ka zo ka yi magana amma kana son ka gudu domin tambayoyinsu.
Na gudu.
Wai kana son ka gudu. Haka suke ga mini. Ka gani? To shi yasa ya kamata yanzu gaba mu ba su dama, mun ci awa ɗaya ke ga mu su shigo, ya so mu doki wasu kira ɗaya biyu, sannan mu samu lokaci mu zo mu ci gaba. Yasa da zu Shehu daga Spain, kaga shi abin da ya yi da zu Shaika Hujjatul Bayan.
Na'am.
Ka sa abin da ya yi?
A'a.
Alaman wuta yake ta aikowa, sako ne gare ka. Alaman wuta, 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 wuta yake ta. To shi Shehu kuma in ya soma wannan abin nan, to ya riƙa wasu hujjoji ne. Shi yasa shi kuma ya kira ya so zo kawo Hujjoji nan a auna, domin kaga kai ka karanta ne kake fassara abin da kake karantawa.
Gaskiya.
Shi yasa in wani zai ya in za a yi adalci, me shi kuma shi ya zo ce abin da ka karanta nan ba shi ciki. Ka gane ko?
Haka.
In ya ce ba shi ciki, shi ya nuna abin da ke ciki, to kaga daga wannan lokacin ya karyata ka kenan. Ka gani?
Eh.
Domin
To yanzu babu da insha Allah duk wanda zai shigo a shigo da shi din. Eh, amma dai da na so cikin kai tsaye shi wannan littafin akwai aƙidoji ga suna a rubuce sama da guda 25 a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Duk wanda ya zo shi, inda mutum zai inkarin waɗancan gaba ɗaya ce ba sa ciki, to sai mu ainihin buɗe mishi wannan, sai mu tura maka shi ya karanta haye mana fassara, ko mu karanta masa ya fassara mana, a buɗe musu insha Allah.
To mun buɗe phone lines na mun doki kira ɗaya biyu a ya so mu gama wannan presentation. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Shi sa in kana da wani tambaya ne ka kira ka zo ka yi. Shi ne kawai. Domin littafin da malamin ya karanta, wato Sheikh Hujjatul Bayan, kaga littafin da ka karanta, kana ji na, ba ni da shi.
Na'am.
Ba ni da shi.
Na'am.
Shi yasa ni ba zan yan karyata abin da ka ce yana ciki ba. Ka gani ko?
Na'am.
Ba zan yance karya.
Na'am.
Wasu ya kamata su gani fa. In kaga inda kamar yanzu ga ka ba da wani magana ne da yake na kai kanka ka yi tunani ka faɗi. Ni kuma na yan auna maganan na in ce ba gaskiya ba ne, ko in ce akwai kaza. Ni ma da tunani na. Amma ka mutum ya karanta abu, in ya ce gashi na ya karanta, ni da na saurara abin ba zan yanzu in ce karya ba ne, ni na karanta, ban karanta ba.
Gaskiya.
Ka gani? Sai sa wasu na nan ba su fahimta, suna ga kaman ya kamata ni in challenge ka, in challenge ka wani basis. Me na ban karanta ba, ga wani kira nan. Shi wannan kira da alama ya karanta. Salamu alaikum.
Na.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mustafa Adu, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Abdullahi Ibrahim, ina kiran ka daga nan Libya.
To, danwa daga Libya, welcome to Kibla FM. Sheikh Hujjatul Bayan yana jira ka karanta littafin nan sannan ka mishi tambaya.
To, Mustapha Adu, ni abin da ke tafe da ni abu ɗaya ne yake tafe da ni ba biyu ba.
To.
Jan hankalin da zan yi ga al'ummar duniya baki ɗaya shine har kullum muna jan hankalin jama'a cewar waɗannan littattafai da aka rubuta ake cewa na addini ne, ake danganta su da musulunci ko ake danganta su da annabi. Muka ce a duba a gani akwai matsaloli da dama wanda suka zo da su, wanda in ka duba bai kamata a ce suna da alaƙa da musulunci ko nesa ko kusa ba. Saboda shi yasa da Allah ya da yawwa da Allah ya aiko annabi sai ya aiko shi akan wata turba wadda take yau wadda take ita ce wata hanya wadda ita ce mafi kyau a bisa dukkanin ɗariƙoƙi ko in ce hanyoyi wayanda suke na musulunci daban, na addinai daban-daban.
Gaskiya ne wallahi. Sallallahu alaihi
Tunda addinai sun kasu kashi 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 kashi, amma sai Allah ya zaɓa mana addinin musulunci shine addinin da za mu yi kuma shine za mu bi, kuma ya tsara mana yadda za mu yi addinin musulunci. To amma magana ta gaskiya Fa'adu, wallahi littattafan nan akwai matsaloli da dama wanda in mun tsaya mun duba bai kamata a ce wai a cikin musulunci ba ma ake karanta su a ce suna da alaka da musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda haka malamai su fito su gaya mutane gaskiya al'amari.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya saba ma addinin musulunci wallahi bai ma kamata a riƙa karanta shi ba har wasu su ɗauke shi a matsayin wata hujja da za su riƙa challenge na addinin musulunci. Inda sun ka duba waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ake karantawa dukkaninsu ba su da alaƙa ko ta nesa ko ta kusa da musulunci. To me yasa tunda ba su da alaƙa da ta nesa ko ta kusa ake ɗauko su ma har ake bayyana su da sunan musulunci?
Haka.
Ka san matsalan ku da aka gaya mini, wai kuna da matsala.
Na'am.
Wai ku kuna da matsala, wai abin da ke cikin ne ku ba ku fahimtar bati ne.
Na'am.
Ka gane ko? Wai magana, wani magana na nan, wai batiniya ne. Kuma ba ku san badinin ba, ba ku da ilimin badinin. Wai sha sai sa kuka gan shi kamar matsala ne. Amma waɗanda suke fahimtar badinin suka ce maganan nan sauƙi ne. Ka gane?
Mustapha.
Na'am.
A ɗazu-ɗazun nan na je mun tattauna da wani ɗan bidiya a nan cikin garin Misau.
Na'am.
Na'am.
Wallahi abin da muke cewa nake miki na taho da ƴan wasu ƴan abubuwa ne wanda na ji su, wanda kuma nake kallon sun saba. A nan ina kallon Shehu Tijjani ya zamo arni. Kai tsaye sai ce min wallahi maganganun nan fa in dai fa mu ba in dai ku ba sufa ba ne ba za ku fahimta ba.
Na'am.
In ce haka ne, ce haka ne. Sun ce masa kai sufi ne, sai ce to bari ka fasara mu.
Aiki ya zo.
Subhanallah. Eh.
A shi da shi su da fasara mun, na rantse da Allah ba fasara ma za su yi ba, kai karanta ma ba za su iya ba, amma su suna da su sufaye ne, sun san ilimin batini.
To shi Shehu Spain yanzu ga an yan Boko Haram sun kidnap shi ne, me ya same shi? Ina tambaye shi ba. A'a. Ni yanzu na rasa abin da ake ciki fa. Eh?
Shehu ba na jiran ka.
Wato Mustapha Adu, ni abin da na fuskanta kawai ana barin koyarwar annabi ne ana kama wani abu daban, magana ta gaskiya.
A na musulunci za ka yi dai ka bar koyarwa annabi ka kama wani daban dai ka bace ka bace.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kuma wannan shine abin da yafi komai wahala kuma.
Musulunci ne ka bace.
Saboda haka malamai su fito dan Allah dan annabi, muna buƙatar malamai su fito su gaya ma al'ummar duniya gaskiya abin da ya kamata su riƙe, su karanta kuma su yi addini da shi. Wannan shine kawai abin da ya kamata.
Kai mai kira daga Libya, zan tambaye ka magana.
Na'am.
Ka tafi Kaolack, Senegal, ka tafi wuni?
Na tafi ina?
Madina Kaolack, Senegal, ka taba zuwa wuni ko baka taba zuwa ba?
A'a, ban taɓa zuwa gurin ba gaskiya.
To kai mutum da baka tafi ba ka fasara wannan abin badini ne, wace ka te ka je ka sha, in ka sha ka gane abin, ka baka te ba.
Ban taɓa zuwa ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kenan to kenan Mustapha Adu
Akwai wanda ga min wai wai sai ka tafi wurin nan ka sha, sai ka zo ka gane yadda ake fassara abin da kuma abin da ake nufi. Ka gani?
To ai Mustapha Adu, ni abin da nake mamaki abin addini abin
Wato ka san batini ko abin da cewa akwai wata fassara ta batini.
Gaskiya ne.
Don Allah a dan bari cikin saƙon 30 ne bayanin wai batinin nan mana.
Bai ba mu bayanin badini, ba mu na badini, muna ji.
To kaga Kamar misali tafsirin Qur'ani, akwai tafsiri daban-daban wanda malamai sun kasa su a tafsir bil ma'sur, tafsir bil ra'i, tafsirul batini, ishari da sauransu. Bari in ɗau ɗayan nan wadda shine tafsirin da 'yan ɗariƙa suke yin shi da yawan kuma sufaye. Kaga in an ce tafsiri, fassara abu da baɗini, shine huwa tafsiru. Misali mu ɗau na Qur'ani ko kuma mu ɗau na kowanne, shine tafsirul Qur'an ko kuma wani Qur'ani ala ma'anin mukhalifatin li zahir al-Qur'an, shine a fassara Qur'ani da abin da yake ba ya saba da zahirin Qur'ani, mimma yukhalifu ma'ani al-kalimat wal jumal fil Qur'ani duna wujudi dalilin, mithlu ta'wili wa aqimus sala. Kaga a fassara su wadda babu hujja, a mata wata fassara wai a baɗini abin haka ake nufi. Misali kamar mu ɗau ayar da Allah ke cewa aqimus sala. Kaga da suka tashi fassara wa aqimus sala, sai suka ce al muradu bis salah. Kaga da Allah ya ce as-sala, to ana nufin sallah ba ne. Sai suka ce Allah ya ce ku tsayar da sallah, to ai wa aqimul ahada shine wai a cika alkawari, alkawari za a cika. Wa summiyat as-salatu li'anna silatun bainal mustajibina wal Imam. Wai an kira ta sallah ne saboda ita din tana sadar da zumunci tsakanin mamu da limamin da ke jan su sallah. Kaga da suka tashi cewa azumi, sai suka fassara shi da cewa kaga in an ce azumi kawai ana nufin wai al-imsak, ana nufin wai al-imsaku an kashfi sirr. Shine kawai da aka ce as-sawm, wai kar ka yada sirri kawai, kar ka bayyana sirri, shine kawai ake nufi da ainihin wato azumi. Bayan wannan babu wani tafsiri da wannan shine misali na kwatankwacin tafsiri alba, wannan tafsirin batacce ne.
Sai sa yanzu cikin wannan badiniyan nan, tuwo yana zama kaman wato madara kenan.
Gol.
Eh, akwai magana. Salamu alaikum, ga Shehu an sako shi ya dawo, ga Shehu na ga alamar shi. Shehu, sanda zuwa. Shehu, barka da warhaka Shehu daga
Assalamu wa rahmatullah.
Ya kake, ya
Masha Allah. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Muna miƙar da gaisuwa zuwa ga malaminmu Shehi Albayan da sauran masu sauraro baki dai.
Na'am, hujjatu bayan Masha Allah.
Masha Allah. Kamar yadda jiya na faɗi, ka san cikin wannan lokaci, lokaci ne malam, karamcin lokaci.
Gaskiya ne.
Ka san ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lokaci ne waton na bayan Allah da yake Allah ya zaɓe shi hassatan a dinga ibada da'iman ciki.
Haka ne.
To Allah ya yi muna kuma Allah ya fahimtar da mu.
Amin.
Amin.
Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon waton riƙe ta, ya nuna mana kuma karya karya ne ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Amin ya arhamar rahimin.
Alhamdulillah, wato mun dan saurari karatun malam kadan. A shi dai wasu tambayoyi nake da shi dan kadan nake son mu nakasha kan shi ko kuma in yi tambaya a kansu. Don ban samu waton sauraron malam duka ba, na dai sassaurari bangare-bangare. E, waton abin da nake da tambaya da shi farko, na dai ji maganan na tun Shehu Tijani, waton yana nuna Allah ya bashi makamin kun fa yakunu. A shi dai malam ya karanta kuma ya fassara, kuma cikin karanta wanda malam ya karantan kuma ni ban ji waton inda an ka ce kun fa yakunu ba.
Ni kun kun na ji, kun kun.
Eh, ni ma kun kun na ji.
Ya Allah.
Kun kun na ji. Ban ji kun fa yakunu ba, saboda akwai bambanci tsakanin kun fa yakunu da kun kun.
da kun Na'am.
To sa'idin kuma ga na biyu kuma na ji malam ya yi zance bisa kan waton a shi dai kan kun fa kunun, kamar waton Shehu Tijani yana danganta kan shi zuwa ga Allah. Saboda ita wannan sifa ce ta Allah, Allah ne kawai ke yin ta.
To shi malam kuma ya manta kaman kuma shi Allahn kuma cikin ganin daman shi, innahu qadirun ala kulli shay'in, zai iya waton mika ta ga wanda shi ma ya ga dama ya yi sarrafa ko ya yi tasrifin abin da yake so. Amma ba shi ke gwada shi Allah ba ne ko shi ya kai matsayin Allah ba, shi Allah ne ganin daman shi ya nuna da wanda yake son wannan abin. Sa'idin na ji malam kuma ya yi batun a waton ko dai ya yi yawa sai a tukunna.
Ya yi shi kaɗan kaɗan.
Dan Allah sai na amsa sai kai magana.
To shi kenan.
Magana ta farko cewar da kai na kawo wannan baiti inda yake cewa saqani latifu nahwa kankan wa rabbu a'tani maqama kunkun. Ka ce kunkun baya nufin kun fa yakun. To na ji na yadda.
Ban ce na ce ni ban ji an ce kun fa yakunu ba.
Yanzu abin da zan so shine To ba damuwa, ba damuwa. To yanzu ina son kai yanzu a wannan yaƙi, a wannan sakara guda ɗaya ɗin, wannan baiti guda ɗaya da yake saqani latifu nahwa kankan wa rabbu a'tani maqama kunkun, zan samu fasara a gurinka ko na wuce?
Na'am.
Zan samu ka fassara min wannan baiti guda biyun ka gaya min ma'anarsa ko na wuce?
A'a, ni ba na zo in yi maka fassaran shi ba ne, ni tambaya na yi kan shi.
Shi ke ba da ba. Ko ka ce mun na wuce, cewa za ka ko wuce. Ka ce na wuce.
To a wuce.
Tayyib. To a nan kuma shafi na 7 a cikin shi wannan littafi na ainihin wato Nafhatul Malik.
Ban ji jawabin shi ba, ban ji jawabin tambayan ba.
Kar ka damu. A cikin shafi na 7 Shehu Tijjani da ya tashi sakara ta 3 da ta 4 yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakunu yakun qultu kun yakun bila taswifi. Wannan bayanin ya fito na wancan kun din yana nufin kun fa yakunu? Ya fito a can gurin cewa a'a. To shikenan, bari na gaya maka sai kana fassara mini. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi.
Yanzu ka yadda fasaran da kai mashehu Tijjani ba hakan ba ne?
A'a, a'a, kai ni wallahi ban yadda ba. Kai sai ka fassara, in ka fassara sai ni da kai sai mu ji wani, sai al'umma ta mana hukunci wanne ne daidai. Kai yanzu ka fassara min, tun na ce ka ce ba haka ba ne, fassara min. Qad khassani, fassara.
Kafin in fassara shi ni kuma ka amince a'a abin da ka faɗi da Shehu Tijjani ba haka ba ne.
Ni ban amince ina kan fassara da ba daidai ba, amma kai yanzu ka ji a jikin a gurinka na zalunci Shehu Tijjani, na masa fassarar da ba daidai ba, kai ka masa fassarar adalci. Fassara kad khassani.
Ni ban ce ka zalunci Shehu Tijjani ba.
Ka fassara mana aka raba kuma wato a'a, ni na ce maka ga fassara, ka ce ba haka ba. Kuma mutu a khilafal asli fa alaihi dalil, wanda ga asali ya zo ce ba haka. A'a, to fassara mana.
Fassara shi ba wani abu bane ba, saurari magana, ina son ka fahimci maganan ka ni da kyau.
Wato Shehu, wallahi ba za mu ci gaba da tattauna wannan ba sai ka fassara mu, tunda kai baka yarda da fassarar da na yi ba. Yo, muna bayani baka yarda da fassara ta ba, akan me za mu daura bayanin namu? Sai ka fassara, a cikin fassara ce za mu
Ka ga cikin magana na, maganan da na yi, ban ce maka ban yadda da fassaran ka ba. Abin da ni nake nakaltowa ba ka gane ba. Mun yi magana na batun kun faya kunu.
Ka yadda Shehu Tijjani an ba shi kun fa
Kun faya kunu ba. Na'am.
Ka yadda Shehu Tijjani an ba shi kun fa yakunu?
Shi na faɗi maka yanzu ga cikin kuduran Allah da iradan shi ya so ya baka, ko kai mai maganan ga Allah ya baka kun fa yakunu.
Shi yasa ka yarda kaman Sheikh Ibrahim Niass Tijjani yana da kunkun kenan, kun fa yakun.
Bari na ma wata tambaya da. Eh, kun fa yakun. Dan haka yanzu a maganar Shehu abin da za mu fahimta shi ne. Lallai Shehu, a'a, ina yanzu ka tabbatar da Allah ya bashi, kuma Allah ni ma zai iya bani.
Na ce maka shi Allah mai iko ne.
To eh, Allah mai iko ne, mun ji kuma ya iya ɗauka ya ba shi, gashi haka Shehu Tijjani ya faɗa.
Yanzu wannan abin da ka faɗa ko ya ba shi ba, ba faɗi wannan ba tukun.
To Shehu To gashi, to yanzu kai baka faɗa ba, Shehu Tijjani ya ce an bashi.
Wannan ba kai wurin.
Kenan Shehu Tijjani ya tabbatar da magana ka cewa a'a, ko ka fassara mana nan gurin.
Shehu Tijjani bai ce maka an bashi ba. In kuma ya ce an bashi, to shi kuma an bashin ne.
To fassara mun
Na'am.
To a'a, fassara mun in ga a cikin wannan fassarar, a cikin fassarar nan a nan Shehu Tijjani ya ce an bashi. In ka fassara sai ka fassara wannan, fassara mun kad khassani.
Fassara shi wadihi ne, kowa ya san fassara.
A to fassara, ai a gurinka ne wadihi, tun da ka zo kana tawili ai ba zama wadihi ba. Ai tun da kana tawili, wato Mr. Fuad, Mr. Fuad,
Shi ya yarda.
Mr. Fuad.
Ya yarda da fasaran ka nau, Shehu ya yarda da fasaran ka.
A'a, Mr. Fuad bai yadda ba. Da ya yadda da fassara ta cewa da yake yi babu kalmar kun fayakunu, ai ba sai an kira fayakunu a ciki ba, tunda akwai wani abu da in duk wani mai karatu ya sani, akwai wani abu da ake kira shi da ad-daruriyat shi'riyya, larurori na waƙa, wani abu da sai kaga an sa shi a waƙa ba daidai ne ba. To a nan gurin ba lallai duk abin da a cikin fi'ili sai an ambace shi ba. Yanzu so muke ya fassara mana a cikin nan gurin, sai ya ji inda Shehu Tijjani ya ce kun fa yakunu an bashi, ya faɗa mana, ya fassara.
Kai fa ka ce, ba ni na ce ba, kai ka ce.
Jama'a bari na fassara, jama'a bari na fassara, tunda shi ya ke fassara, bari na fassara, kowa don Allah ya ji kuma na adalci.
Fassara.
Cewa na yi qad khassani, duk wanda ya ji Shehu Tijjani cewa ke qad khassani bil ilmi wat tasrifi, lallai Allah ya keɓance ni bil ilmi, da ilimin sanin komi, wat tasrifi, da ainihin dama da ƙudura ta jujjuya al'amura. In ƙultu, idan na ce kun, kasance, yakun, abun zai kasance, bila taswifi, ba tare da jinkiri ba. Lakinnani takhastuhu wakila, sai dai na riƙi Allah a matsayin ɗan aike na, wakili na, na'ibi na, ta'adduban, saboda wai kan na zamo mai jiji da kai da girman kai, saboda ladabi. Fakhtarani khalila, wannan matsayin da Allah ya kai Annabi Muhammad, ni ma sai kai ni wannan matsayin. Jama'a, ga fasarar da na yi, shi ya mana fasarar da ba wannan ba.
Shehu, wannan maganar ga very seriously.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. I fasaran, ka yarda da fasaran nan?
Malam Hujjatul Islam, kana ji na?
Hujjatul Bayan, ka sani sarai, wutan yayi maka zafi, ka sani.
Masha Allah. To ka saurare ni.
Na'am.
Ba fassaran da kai ni nake musu kan fassaran ka ba. Kaga muna da fahimta na fassara. Sa'idin nan muna da fahimta na yanda za ka faɗi magana a gane shi. Yanzu kai construction fasaran da ka yin ga fasaran abin da an ka rubuta kenan. Amma maksudin wannan fasaran shine me? Kagan ka ce Allah ya bashi Shehu Tijjani, waton yana iya sarrafar da komi fuji'atan yanda yake so kuma ya kasance.
Kaga ya zama Allah kenan.
Ya bashi. Allah, ka ji ko? Wai Allah ya bashi. Bai ce shi ya ba kanshi ba. To irin wanga construction
Wannan abin da kake faɗa ɗin, Shehu saurara. Shehu, kar mu je mu kar mu kai wani guri. Wannan abin da kake faɗa ɗin kabaru ahad ne ko mutawatiri ne?
Eh?
Kabaru ahad ne wannan abun naka dan mu ji zanni subut ne ko qat'i subut ne ko kuma kabarul mutawatir ne?
Kwarai kuwa, mutawatiri ne ga waɗanda yake suna kan wannan fahimta.
A gaban wa da wa aka yi? A gaban wa da wa aka yi? الحق ما قام عليه الدليل وليس الحق على ما فعله أو علمه الناس.
Gaskiya shine abin da hujja ta tsaya kanta. Babu gaskiya, ba a fahimtar gaskiya akan abin da wai mutane wai mun sani. A'a, gaskiya shine mai hujja ta tsaya. A ina Allah ya bashi? A ina ma kai da Allah ya ce an rufe wahayi, annabi ya ce babu wani wahayi, ina Allah ya zo ya ɗauki wannan abun ya bashi? A ina ya
Bari in doki abin nan da kisan da ka kawo ko ayan da ka jawo na wanga nassin da ake muke magana kan shi na kun fai kunun ga. Zamanin Annabi Sulaiman, hudu hudu abin da yayi kun fa yakunu ne ko ba kun fa yakunu ba ne?
Ba kun fa yakunu ba ne, ba san ba kun fa yakunu ba ne. Babu abin san ba kun fa yakunu ba ne. Sai kai ai.
Duniya tana
Wa fasara ta wannan fahimtar ka ce ko fahimtar wani ne? Amma dai wannan fahimtar daga molan kanka ne, ba wai wani ba ne fasara ma haka. A ina ka taba ji an ce ma kun fa yakunu ne?
Wannan fa ka koma cikin tarihin wannan tarihi zaka same shi complete.
Ba tarihin da zan koma, na karanta tarihin ya fi sau 100 wallahi, na karantar da shi ba adadi wallahi, wallahi ba kun fa yakunu ba ne.
Lokacin da Annabi Sulaiman ke cewa zai iya zo min da wannan
Tsaya, saurara ba. To tsaya, to tsaya.
Wannan ba kun fa yakunu ba ne.
Mr. Fuad.
Very interesting point.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, kana ji?
Muna ji.
Yanzu a nan gurin ya sake tabbatar da cewa ka ga magana Shehu Tijjani take da Qur'ani. In ba haka ba, Qur'ani ne ba mu labari, Qur'ani da zai ba mu labarin cewa gawayi, gawayi muna kallon gawayi charcoal a idan mu, Qur'ani ya ce mana ba gawayi ba ne, kuza ne, ko Qur'ani ya ce mana gold ne, za mu yadda ko ba za mu yadda ba? Za mu yadda. To Qur'ani ya ba mu labarin da ba kokonto, za mu yadda, ya kama hankalinmu bai kama ba. To yanzu yana cewa yadda muka yadda da na Qur'ani mu yadda da Shehu Tijjani, mu yanzu mu kaddara wancan ma kun fa yakunu ne, Qur'ani ba mu labari, yanzu mu yadda Shehu Tijjani ma haka.
A ban so mu ce mu kaddara na wato gadon Bilkisin da kun fayyakun ne ko ba kun fayyakun ba ne. Kuma
Ba kun fa yakunu, ta ma zai zama kun fa yakunu?
Okay, ba kun
Kun fa yakunu shine mu cewa abu kasance ya kasance ba tare da wani wannan ba. Shine abin da Allah yake misali shi yanzu kawai ba tare da wani kamar bari ne misali da na Maryam, ba tare da wani namiji ya shafe ta ba, walam yamsasni basharun walam aku baqiya, kawai Allah sai ya ce kun fayakunu, babu wani sababi, ba alama, ciki ya shiga ciki, ko mun san sai an yi kaza an yi kaza ciki ya faru. To kaga wannan kun fayakunu kenan. Annabi Suleiman kuma cewa yake ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai kawo min al'arshinta kafin su zo mun suna masu miƙa wuya? Qala ifritun min aljinni, sai ga ifritu daga cikin aljanu yana cewa ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce kafin ka tashi zan kawo shi. Sai yake cewa inni alaihi lahafizun alim. Can Allah sai ce a'a, kai zaka daɗe. Sai ce waye zai je shi? Yanzu wannan duk yana nuna shi Shehu Tijjani ya fi Annabi Suleiman, dan Annabi Suleiman kaga ana ta cewa waye zai an jima sai daga baya, amma yau ya tabbatar da cewa eh.
Ka buga idon ka
Eh, amma ka Shehu, ka raise one good point.
Wanda ya ce maka za in ya zo maka da gadon kafin ka buga idon ka ka buɗe, wanga kuma ka ce ba kun fa kunu ba ne.
Yanzu ka gani wato ainihin da a ce kun fa kunu ne, Annabi Suleiman kai tsaye da kuwa cewa zai yi wato kai gadon nan kasance, kawai gado sai ya kasance. Amma kaga wato gadon ma ba wai kasancewa ba, gadon ma asali ma akwai shi. Cikin Maryam kuma asali babu shi, Allah ya kasance ya kasance.
Shi kun fa kunu ba zuwa ce ma ana neman wanda zai yi ba wannan, wato ana tunanin shi she abin ya faru.
Babu wannan. Kuma ki kun fa kunu ana faɗa abun da babu shi ne, bai faru ba, ba a yi shi ba, babu alamarsa, sai a ce yushe saboda kudurar Allah.
Shehu kaji.
Kuma duk wannan gadon.
Yanzu in muka je kan magana na kafin mu ci gaba, kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Hujjatul Bayan. Sheikh Hujjatul Bayan da Shehu, kaga na shanin Annabi Suleiman da Bilkis batun gadon nan, in aka ce kun fa ya kuni ne, to kaga akwai matsala wurin nan. Abin da yasa na ce akwai matsala, shin yanzu aljannin ya kun fa ya kun ko Annabi Suleiman ya kun fa ya kunu?
Abin da muke
Barakallahu fikum.
Ah, no, Shehu, ina so da kai. Kaga yanzu in aka ce wannan abin nan kun fa ya kuni ne, bi ma'ana aljanni ne ya kun fa ya kuni, no, ba annabin Allah ma ba. Domin aljanni ya ce ya yi, annabin Allah ya ce yana nema ne, shi aljanni ya yi. Shi yasa wa za ba credit yanzu?
Aljani ya kun fa kunu nan.
Shi yawwa, barakallahu.
To
Awa za ba credit.
Ah, Shehu, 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 wannan magana na ka duba.
bari walwale muku. Barin walwale ko ka tambaya, barin walwale maka.
Shehu, Shehu, duba, duba, duba. Na'am.
Barin walwale maka.
Warware.
Ka tambaya ko? To alhamdulillah.
Warware.
Na ce muku baya, Allah shi kaɗai ne kadirun ala kulli shay'in.
Malam, wannan kana ji?
Allah shi
Wallahi akwai wannan ka'ida ta wai inna Allah qadir, wallahi na Wallahi na billahi la wannan ka'ida ta inna Allah qadir ala kulli shay'in, ala kulli shay'in ko na rantsi da Allah ba za ka yi aiki a nan ba yanzu dan kai qadirun ala kulli shay'in sai dan kika
bari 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 bayani. No, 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 bari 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 bayani. Bari gama bayani na. Babu wani khaliki, babu wani khaliki da zai ce ko zai iya ya decide da Allah abinda Allah zai yi ya yi.
Kuma dan kai a gidanka za ka iya komai sai bako ne Sai bako.
Kana ji na?
Kai.
Ni dai gaskiya Shehu.
Babu wani khaliki da zai faɗi da mutum da zai ce da Allah, Allah ga abin da za ka yi kai ko ga abin da ba ka yi kai, babu shi. Babu shi.
To ba ga shi na Shehu yana yi ba?
Shi yasa Allah shi ke ba wanda yake so.
Shehu yana yi, Allah ya yi niyya ko kai bari ka ji. Shehu shi ba wai ya ce abin ya yi ba, Allah da kansa Shehu ya bashi wakilci ne. Shehu Tijjani ya ɗau wakilcin abu ya ba wa Allah ne, Allah ya riƙe masa ajiya.
To wannan wakilcin da kake faɗin nan ba wannan abin da kai kake tunanin shi Shehu Tijjani ke nufi ba. Abin da Shehu Tijjani ke nufi da wannan wakilcin da kake faɗin nan na waton kakkantar da kai ne, ba wai shi Allah ne wakili ba.
To ga mana me yake A a tsaya.
Shehu Tijjani na tabbatar maka na tawadu na kai da kanka ka faɗi fa.
To idan wannan shi tsaya. To
Kai da kanka ka da kai fasaran ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi.
To shi kenan. Tunda tawadu'u ne yanzu Mustapha Mustapha
Yana ma'anan tawadu'i ne, ba wai wannan na ma'anan da kai kake faɗin ba.
Na'am. Na'am, Sheikh.
Mustapha.
Na'am.
Yanzu tunda ya ce mana da inda yake wakilan ya ce tawali'u ake nufi, to bari na sake karantawa da fassarar ta sai mu ga har shin abin zai fito fili. Yace lakinna ni takhastuhu wakila, sai dai na riki Allah a matsayin mai tawa, sai dai na riki Allah, lakinna ni takhastuhu, lallai sai dai na riki Allah wakilan mai tawalu'u, mai kankan da kai, ta'adduban, saboda kankan da kai da ladabi, faktara ni kalila. Yanzu dan Allah wannan wakilan da ta'adduban nan ga an samu nan ladabi, a samu wakili dan Allah, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a ainihin usul na larabci, ka gaya min a ina wakilan a nan gurin yake nufi wai da wai tawali'u?
Me yasa ya ce takhastu? Me yasa ya kaddamar da takhastu? Me yasa ya kaddamar da shi? Takhastu, me yasa shi Shehu Tijjani ya kaddamar da wannan? To ka ga yadda karatu yake kenan.
Wai wai Shehu yanzu kana gaya min wannan abin naka ne?
Karatu ana fahimtar shi ne da sentensin da yake tafiya.
Yi mana. Shehu. Shehu, Shehu.
Na'am, ina ji.
Wai kana faɗa min wannan ne daga littafi, daga inda ka karanta sharhohin littafin nan ne, ko kuma kana gaya min wannan abin daga fahimtar ka ne daga molanka?
Ai ba a karatu da molan kai.
Ni fa littafi na buɗe ba.
Ka gan kai ka jawo kai ka jawo karatu kuma da ka jawo karatun nan, da ka jawo karatun nan, to she ka biyo fasaranka kafin misali misali
To yanzu kai gaya min a ina wannan ma'anar take. Ni na ga ma gashi nan. Idan ka duba wannan littafi fatu Ni dai na tsaya maka littafi na buɗe gashi nan, na faɗi lambar shafi har ta tsara na buɗe kuma na karanta kuma na fassara. Ga littafi Nafahatul Malik Al-Ghani, gashi nan na Shehu Ibrahim Inyas, gashi nan inda yake wannan maganar, gashi nan.
ba karantawa ba Ba kar
A'a. To wai Shehu gaskiya dai ba ka min adalci wallahi.
Hujjatul bayan ba ka ba kana ji kana ji kana ji a'a.
Yanzu dan Allah dama duk wannan surutu da ka zo kana mini ba wai sharhin littafi ka je ka buɗe ka gano ma'anar abun ba, a'a, kai ne kake son sai ka mun wannan tawilin, kana ka mun wakilan a matsayin tawali'u.
No, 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 no. Wannan kai da kanka ya kamata ka gane.
Na rantse da Allah ko wallahi da baya hana mutuwa.
Har Shehu ya kawo takhastu takhastu ka gani ka gani ka gan fi'ili da fa'ili, fi'ili ga fa'ili ga ya riƙe ya riƙe shi, ya riƙe shi, Ya riƙe shi, ya riƙe shi.
Na rantse da Allah waɗannan mutanen da suke live suna kallon yanzu sun fahimci kawai inda kuke son ka je. A ina suke? Ina fi'ili?
To yaya wanda ya riki wani yanzu mai shin kuma zai kuma komo ya riƙe shi?
Sosai.
Abinda a'a, to Shehu Tijjani na ruwansa, ba abin da ba zai faɗa ba shi. To yayi wa Allah rashin kunya balle wannan.
Ba na ruwansa ba. Shi yayi karatun shi. She mai mummunan fahimta ya fahimce shi don me? Saboda yana son ya fente shi da wani abu daban. Yau kamar yadda kake bayyanar da wai wato a Fir'auna ya fi Shehu Tijani, la ilaha illallah, wanda yake a duniyar musulunci ko ina ba wanda
A'a, a duniyar Tijjaniya, ba musulunci ba, kar ka ce duniyar musulunci. A duniyar Tijjaniya, raba da Allah. Wallahi duniyar Tijjaniya.
Kuma ta wurin fannin ilimi, Shehu Tijjani na tun shekara 7 shi malami ne, da duk duniya kuma sun yadda da shi.
Kai, mun ji, Shehu, mun ji, ba ma buƙatar yanzu duk wannan bayani. Yanzu tsaya, ni na ce Shehu Tijjani kafin ya mutu akwai inda Shehu Tijjani da ya sai da koda waɗannan ba su kafirta shi ba, Shehu Tijjani daina karanta Fatiha da ya a sallah, da daina sallar Juma'a da yayi, wadda idan ka duba al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, Shehu Tijjani ya bayyana haka, ya daina karatu Fatiha da takbiratul ihram da sujada da wane ne. Shehu Tijjani ya hana ɗalibansa yin sallar Juma'a. Shehu Tijjani ya ce maganganun waliyai sun fi maganganun annabawa. Duk waɗannan
Bayan kai da kanka maganan da kake faɗi yayi maka saboda Allah, kai da kanka da kake faɗin wa'anga maganganun ga ka san ba bai taba faruwa.
To shi kenan. Yanzu dai kana son ka ce mana idan dai yanzu wannan mutumin Abul Abbas Maulana Ahmad bin Muhammad Tijjani, yanzu kana son ka ce mana wannan dai ba
A
yanzu dai bari mu magana, kana mu magana tsaya, waye Aliyu Harazimi a gurinka? Aliyu Harazimi yanzu kana son ka tabbatar mana batacce ne, maƙiyin Shehu Tijjani, dan shi ya rubuta.
Wannan babban shehu daga Kano.
Aliyu Harazimi.
Ko dai
Yawwa, wa babban shehu Aliyu Harazimi da duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya san wane ne Aliyu Harazimi. Yanzu wannan ya tabbata Aliyu Harazimi batacce ne da ya rubuta wannan, kuma ya yi wa shehu ƙarya. Wannan ya nuna shi kuma shi kai, na rantse da Allah, a cikin littafin nan Shehu Tijjani a tsakanin shafi na 30 ko tsakanin shafi na 9 da shafi na 15, na rantse da Allah Shehu Tijjani da ya ce shi bai ɗaura Aliyu Harazimi a matsayin khalifa ba sai da annabi ya zo mishi a buɗe ido ya ce masa ya ɗaura shi a matsayin khalifa. Yanzu kaga ya nuna annabi da ya zo gaya masa, annabi ma bai sani ba, dan ya ɗaura wadda bai cancanta ba, ya masa ƙarya. Shi Aliyu Harazimi shi ya ce a cikin Shehu ya daina sallar Juma'a ƙarshen rayuwarsa, ya daina sallar Juma'a, ya daina karatun Fatiha. A'a.
Bari in tambaye ka, tsakaninka da Allah.
Tambaye ni.
Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allahnka da ya halicce ka. Lokacin da Aliyu Harazimi ke wannan rubutu kana nan, ka gani, ka shaida?
Bana. Lokacin da Abubakar, lokacin da sahabbai suke rubuta Qur'ani, ina nan? A'a, sai ka gaya mun, ina nan lokacin da rubuta Qur'ani?
Qur'ani kana nan da baka nan, wajibi ne kai imani da shi.
Saboda me?
Wajibi ne kai imani da Qur'ani.
Dalili, gaya mun dalili, gaya mun dalili.
Amma wannan littafi ba wajibi ba ne kai imani da shi ba.
Yanzu dai kana son ka faɗi waɗannan littattafan duk ƙarya ne, ba na Shehu Tijjani ba ne. Kana faɗan haka shi kenan. Na rantse da Allah ba zan ƙara ko kalma ɗaya ba kana cewa wannan ƙarya ne. Lokacin da Aliyu Harazimi yake yi ba shi ba ne, ko ba Shehu Tijjani sa ba, shi ya ce ni ne imla'i gaban Shehu Tijjani na faɗa ina rubutawa.
Kagan in kana kaman Prof ya yi wani magana kwanakin nan, mutane suka ce wai ya yi wani magana.
Dan Allah kar ka kai
Yanda magana yake kenan. Mutum abin da za ka yi duka har ka yi rantsuwa na Allah, ka rantse da Allah a ciki, to ka yi ƙoƙari wannan abin nan ya zama na waton abu ne da yake yakinan mi'a fil mi'a.
Hujjatul Bayan ya ji larabci ya dariya.
Kaga Kaga in ban da Qur'ani, Hujjatul Bayan, in ban da Qur'ani, Sheikh Fuad, in ban da Qur'ani, kaga na ce in ban da Qur'ani so uku ko?
Wanda yake sauraron ka kallon gaske wa kuwa?
Babu wata littafi cikin duniya.
Duk wanda yake live ɗin nan, na rantsi Allah kallon da yake ma kai kana wa kanka wani kallon ne, wallahi shi yana ma wani kallon.
Babu wata littafi.
Wallahi wallahi shiru shiru ba ba hana mutum.
Babu wata littafi cikin duniya.
Ko ka fito ka bayyana Shehu Tijjani ɓatacce ne, ko kuma ka kaɗe wannan littafin ba na Tijjani ba.
Ni zan iya ce wallahi tallahi abin da ke cikin littafin ga gaskiya ne 100%
Ɗayan biyu.
Shi Qur'ani.
ba shi. Shi Qur'ani.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah wannan littafin, na rantse da Allah duk abin da yake cikin shi ba na shakka ya zo daga Shehu Tijjani.
Hey,
Da wani hujja?
Sheikh Hujjatul Bayan. Kaga wasu
Da hujjar maganar Shehu Tijjani.
No, yanzu bari ni tabbaya Sheikh Hujjatul Bayan.
Hujjar maganar Shehu Tijjani.
Shi Sheikh Harazumi ne ya san Sheikh Tijani ido da ido?
Sosai ma ya san Shehu Ibrahim Inyas dai, Shehu Ibrahim Inyas ya sani ido da ido. Shehu Ibrahim Inyas kuma shine yake cewa man yuhibbuni wa man yarani
Ba batun ce maka ya san Shehu Tijani ido da ido.
Aiko idan zaka raba Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, wannan ya nuna ko Tijjaniyar ka baka sani
Ba batun wannan ake yi ba. Batun wannan ake yi ba.
Mr. Fuad, wannan ya ɓata lokaci, da Allah daura mana wani.
Su'ali ana
Lokacin mu ya kai, amma dai abin da ya sa na tambaya shi ya san
Mr. Fuad, a daura mana wanda Allah inda wani mai kira idan Allah ya wannan kina son ya
abin da ya sa abin da ya sa na yi wannan tambaya, kaga in dai bai san shi ido da ido ba, bi ma'ana zai rubuta wasu ababen da za ce bai shi da ba shi da kanshi ba kenan. Kaga abin da ya sa na yi wannan tambaya kenan. Amma dai kamar da ka faɗa kuma almajirin shi dai kuma an yarda da almajirancin shi a Sheikh Aliyu Harazumin na shi yasa da in dai an yarda da shi kuma an yarda kamar kuma yana faɗin gaskiya, kaga kuma ba karya ta maganar shi ba, to kaga dole an yi aiki da littafin nan. Ka gani, an yi aiki da shi, shi ne fact na. Sheikh, ina son ka summarize muna presentation. Gobe Allah ka mu same time mun dawo mu ci gaba, domin wannan deliveries suna da very educative. Go ahead, Sheikh.
To ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'ar musulmi, wannan shine ƙarshen tattaunawar mu a yau. Kamar yadda muka alkawarta cewar insha Allah ta'ala za mu zo da littattafa na Tijjaniya ko mu muƙarana tsakanin aƙidu na ainihin Shehu Tijjani da aƙida kai tsaye umuman ta Tijjaniya da kuma aƙida ta musulunci daga Qur'ani da Sunna, da tabbatar da cewar aƙidar Fir'auna ta fi aƙidar Shehu Tijjani, wadda wannan ba mu shakka a kanta. Kuma gashi nan wani shehi ne daga wata ƙasa Spain ya kira kuma ya kasa kare wadda yake bi. Kuna ji da yadda yake ta faman ainihin burburwa, yayi magana ɗaya ya kasa. Ga sunan kuma ainihin wato 'yan ɗariƙu da yawa suna sauraron mu amma sun kasa kira. To muna fatar duk lokacin da kaga kana son ka shirya kana son mu yi muƙabala da kai, wannan number, kana son mu zauna da kai, wannan fejin, duk inda kake insha Allahu ta'ala duk lokacin da ka saka muna fatar za mu zo mu, saboda mu so muke mu shirya da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'ar musulmi, aqidar Tijjaniya a baya bayan nan banda irin aqidu irin su Qaramita da makamantansu, babu aqida wadda ta zo ta lalata musulunci lalatawa daga tushe irin aqidar Tijjaniya. Ko muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ganar da duk wanda yake fatar gaskiya, Allah ya sa ya gane. Wadda kuma dama shi ba yana bi ne kawai inna wajadna aba'ana, to shi kenan Allah ya mishi abin da yake kallon shafi dacewa da shi. Jama'ar musulmi, wannan shine ƙarshe, kuma ina fatar alkhairi gare ku, muna fata wa wannan feji alkhairi, kuma ina fata wa Mr. Fuad kanshi alkhairi. Ƙarshe kuma ina cewar gobe akwai zaman da za mu yi da wasu 'yan ɗariƙo a nan, wadda za mu tattauna a kan wasu aƙidoji guda 15 da muka ware a nan cikin garin Misau. To ba zai yi gobe mu yi karatu ba, sai dai in Allah ya mu jibi. Muna fatan amana.
Insha Allah, mun gode maka. Wannan kiran ga 30 seconds. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gajiya dan wa, fata alkhairi. Ya kake, ya family?
Wallahi alhamdulillah, ina lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ce kaji abin da ake ciki.
Ba easy ba ne. Ba easy ba ne.
Ya salam.
Yes sir. Yes sir.
Wallahi na confuse ne, ina ga kamar a'a. Ga abu, ga abu kuma ga abu fili ma. Wani lokacin ma sai ka rasa abin da zaka faɗi.
Eh, Shehu, wasu sun ce wai ya frustrating su. Wai ya yarda da abin amma bai so ya ce ya yarda. Me ka fahimce?
Shehu ya yi duka, gaskiya, gaskiya bai make sense.
Shehu.
A gaskiya bai make sense. Ni na ga kamar yana waste muna time ma ne.
Shehu da kanshi.
Ka fahimci ai, sabida ina ga ga abu fili. Ina ga ga abu fili kuma Shehu na ta wani kame kame yana wani bi. Ka san abin nan kamar DNA ne. In ya shiga jininka, fitar shi na da wuya. Ka san mu duka ciki da muke.
Na'am.
Wallahi kamar DNA ne, na rantse da Allah, in ya shiga jininka ana faɗi ana maganan nan baka yadda. Ka fahimci ai. Ke sa Allah dai ya gwada muna hanyar gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya.
Amin.
Ya gwada muna hanyar karya ya ba mu ikon gudu da karya.
Amin ya Allah.
Ba ka ba gaskiya dai abin gan nan Mr. Fuad, gaskiya yana da ban tsoro.
Ne domin ga shi kagan Sheikh Bayan ya ce nan Sheikh Tijjani ya ce Ubangiji ya bashi kun faya kun.
Kun faya kunu. Eh, haka ne.
Ka gani?
Wannan tun muna yara mun ji, tun muna yara mun karanta mun ji, mun san wannan.
Wow.
Amma lokacin duka ka sani ya ana maka magana ba ka ji. Kana ganin kaman ka san failan nan na da daɗi ne. Ka fahimci ai. Yana da daɗi ne sabida lokacin da muke faila, wallahi ba mu dokan komi serious, Mr. Fuad. Ba dokan komi serious, kana rayuwanka normal ne.
Bisa kai da kai batijani ne.
Eh, Mr. Fuad, ƙwarai mana. Ƙwarai mana. Ƙwarai, ƙwarai, ni malantaka duka na yi rayuwa.
Sai ta wannan lokacin nan ka yarda da wannan duka ababen da shi Sheikh Hujjatul Bayan ya karanta duka ka yarda?
A duka na yarda mana. A'a, ai na karanta ni ma. Abin wannan gaskiya ne, haka ne yana nan, amma lokacin da hadara ya doke ka, lokacin da DNA ya mix ka baka gani.
Hadaran na yana aiki.
Wallahi. Eh, hadara ya girgiza baka gani. Sabida kana ga za a hana ka wani ababa. Na wa Mr. Fuad, ɗarikan nan da shan iska ne kawai fa. Ba addini ba ne.
Gaskiya ne wannan.
Shakiyanci ne kawai.
A gobe, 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 gobe Shehu ya shigo.
Na rantse maka da Allah, shakiyanci ne, shi yasa na ban mamaki A faɗi ma mutane gaskiya.
Gobe ka shirya, Shehu ya shigo. Ya shigo.
A wallahi na shi.
Eh, ka shirya. Mun gode maka ƙwarai.
Ni batun Shehu na bani mamaki ne, masha Allah.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Thank you so much. Mun gode. Assalamu alaikum dan uwa. Wonderful. Ina ce Sheikh Hujjatul Bayan, dan uwa ya kira wai batun Shehu na bashi mamaki, wai da shi kuma haka yake, ana faɗi wa bai ji, shi yana ta karyata abin, amma wai shi ya karyata, ya karanta, ya sani, ya ga abin kuma ya yarda da shi. Daga baya ya sake abin, ya ki yarda da wannan abin. Amma wai shi Shehu abin na wai DNA ne ya shiga, bi ma'ana abin ya shiga cikin jinin, ka gani? Ko ya shiga cikin jini.
Ka gani duk wanda yake kira yayi shiru bai kira yayi magana ba, da ya tabbatar da aqidar Fir'auna ta fi Shehu Tijjani.
Eh, to wanda ya ce abin ya shiga cikin jini, yanzu ya za a yi? Za a wanke jini ne ko za a ba da wani abu ne? Ya ke yin ya shi ya kamata in tambaye shi ya shi ya ka wanke DNA na, domin wanke jini aiki ne mai wuya. Gobe mu mishi wannan tambayar da. Na'am.
Gaskiya da wannan jinin da dole dole sai mun wanke shi, kuma za mu wanke shi da insha Allahu da sunna ta manzon Allah.
To Shehu kuma Shehu kuma ya ce wai sam wai shi nashi DNA na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wai shi ke ciki, ba abin da zai yarda ku wanke.
sallallahu alaihi wasallam.
Sako ne ba ni ba ku kuma na ba ku. Allah kai mu da next presentation. Mun gode maka Sheikh Hujjatul Bayan. Allah saka da alkhairi. Wonderful presentation on Qibla FM. Ina ce delivery na ya tafi yadda ya kamata ya tafi. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.